Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa alƙalin babbar kotun shari'ar musulunci da ke nan Kano ya bayar da umarnin rataye wata yarinya 'yar shekara 4 bisa takaddama da ake yi akan wai su waye ma iyayenta, amma farataya ce irin ta balaga. Yayin da 'yan fashin waya ke neman rikita gari a Kano, 'yan sanda sun ce suna kamawa suna miƙa wa alƙalai. Wasu masana shari'a kuma sun zargi wasu alƙalan da karɓar kuɗi suna sakin su, lamarin da ke mayar da hannun agogo baya. Gwamnan Kano mai barin gado Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce masu neman husuma ne kawai za su rushe ginin da aka yi a rusasshen hotel ɗin Daula. Har ma Gandujan ke cewar shi fa baya kwansa sai da zakara. Wani matashi da aka tuhuma da laifin haɗa kawalci tsakanin wata matar aure da wani attajiri ya tafi zaman sijin sarmada. Idan ajali ya yi kira ko babu ciwo, Hausawa sun ce sai an je. Wata bugaggiya ta hallaka amarya tare da jikkata ango lokacin da ake shirin miƙa amarya ɗaki. Ƙarshe dai sai dai a kai ta kushewa. Muna tafa da wasiƙar mu ta kai idan Allah ya amince. Ita ce ma za ta tumfaye mana shirin na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ne ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Babban abin da a yanzu yake wasan kura da al'ummar birnin Kano shine annobar 'yan fashin waya, wacce ga alama ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Magance ta kuma ya zama tamkar gyaran gangar auzunawa. Kullum za ka ji an ce 'yan sanda sun kamo matasa 'yan fashi da makami da zirmuƙa zirmuƙan wuƙaƙe da tsitaka da ɗan bida. Har ma ka ga an yi hulun su ƙiri-ƙiri, gashi an nuna su, an nuna wa duniya irin makaman da suke wannan ta'annati da shi. Kuma za ka ga girma-girma ya tusar baƙo, 'yan sanda sun miƙa su kotu. Amma kuma sai ka ga ba su Talata da Laraba ba, an sako su sun dawo gari suna sharholiya, ko kuma ka ga an bayar da belinsu. Gashi kuma ittifaƙan masana shari'a sun ce ko tsinken tsire ka riƙe a hannunka ka yi wa mutum barazana ka ƙwace masa abu, to fashi kai da makami. Shi kwa laifin fashi da makami bisa kundin tsarin mulkin ƙasar mu Najeriya an ce wai capital offense ne, wato babban laifi, wanda aka ce is not ordinarily bailable. Ma'ana ba haka sakaka ake bayar da belin wanda ake tuhuma ba. To amma me yasa ake ganin masu aikata irin waɗannan laifuka suna saurin dawowa gida? Wannan shi ne ya buɗe mana shafin jin waƙa a bakin mai ita, inda hukumar kotuna ke cewar su kam ana kawo musu irin waɗannan matasa ne da laifin ƙwace maimakon fashi. Don haka Baba Jibo Ibrahim mai magana da yawun hukumar lura da kotunan Kano, kamata ya yi 'yan sandan su ringa rubuta wa waɗanda ake zargin caji na fashi, wanda dole alƙalai su hana bayar da beli.
Idan waɗanda ake zargi da ƙwacen wayan nan an makala masu fashi da makami, to ina tabbatar maka babu wani alkali na magistrate wanda yake da hurumi kai tsaye da zai iya ba da belin ko kuma kammala irin waɗannan shari'un. Dole laifin ya zama babba, sai an dangana da babbar kotun jiha, kotun da take da hurumi.
To amma mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce su kam suna ƙoƙari wajen rubuta laifukan da ake zargin irin waɗannan matasa da aikatawa. Hasali ma har haɗawa suke da makaman da aka kama su da shi a matsayin exhibit, wato shaida abin nuni. Don haka suna yin cikakken caji su miƙa gaban alƙali, daga can ne dai ake samun mai faruwa ta faru.
Ai ba wani maganar ana ba da wani caji mara ƙarfi. Duk cajin da ka ga mu bayar, abin da ya faru shi muke rubutawa, mu tattara duk wani bayanai da shaidun da ya kamata da ma makaman da aka yi amfani da su wajen aikata aika-aikan, mu gurfana a gaban kotu. Kowane lokaci muna gudanar da aikin mu kamar yadda doka ta zarta. Mu abin da muke so, irin waɗannan ɓata gari ana ba su kyakkyawan hukunci yadda za mu samu sauƙi. To ai ba za mu so a ce ma mun muna kama mutane muna gurfanar da su gobe mu ƙara ganin su.
To sai dai kuma a ra'ayin 'yan gwagwarmaya irin su barista Abba Hikima Fage, lauyan fafutukar kare haƙƙin ɗan adam, ya ce sai dai fa a karɓa da haƙuri, domin zancen gaskiya a cikin alƙalai akwai waɗanda suke karɓar kuɗi su saka a aljihunsu suna sakin irin waɗannan matasa. Har ma ya ce ai an san da wuyan biri amma sai a ɗaure shi a ƙugu. Sai dai fa ya ce ba duka ne alƙalan aka taru aka zama ɗaya ba.
Don haka ya kamata mahukunta su duba.
Abin da ke faruwa, kamar yadda kowa kuma ya sani, ba ma wani abu da ya ɓoye ba, shine akwai cin hanci mummuna a cikin kotunan mu, a tsakanin ma'aikatan kotuna da alƙalai kansu na ƙananan kotuna na magistrates da shari'a court, wanda idan an kai wa'annan ainihin masu kwacen waya, wanda a ƙa'idar doka 'yan fashi da makami ne, maimakon su kalli hukunci da al'umma da maslahar al'umma a cikin hukunta mutanen nan a matsayin mutanen da aka ba su amanar al'umma da kujera da suke kai ta hukunci, wato abin da suke kalla a wasu lokutan shine suna kallon aljihunsu da abin da za su samu, saboda tara suke sakawa mutanen nan, taron nan kuma an sa musu yaran nan suna iya biyan ta, sannan kuma idan sun biya ta, kuɗin da aka biya din ma ko gwamnati ba a sakawa kuɗin. Ɗaya daga cikin kisa-kisan da muka yi bincike muka gano, wato naira kusan 500,000 aka ansa a hannun irin waɗannan yara, amma abin da ya ji aljihun gwamnati bai fi naira 20,000 ba. Wannan kuma ba shi yake nuna cewa duka ainihin alƙalan da magistrates wai suna damuwa ba, a'a, akwai mutanen kirki wanda ko me za ka yi musu a cikin su ba daidai ba, wallahi ba za su yi ba, mun san su kuma. Saboda haka lallai sai an tsaya an tace nagari daga ainihin ɓata gari daga cikin shugabanninmu da alƙalanmu. Idan ba a yi haka ba, ko me za a yi, wannan matsalar ba ta tsaya ba.
Barista Abba Hikima Fage kenan, lauyan kare haƙƙin marasa galihu, kuma wannan maudu'i zai ci gaba da zame mana jigo a shirye-shiryenmu na gaba. Allah kuma ya mana magani. Da wannan kuma bari shirin ya leƙa babbar kotun shari'ar musulunci da ke zamanta ƙofar kudu, wato dai kotun babban mai shari'a shehin malami Ustaz Ibrahim Sarki Yola, inda ake takaddama akan wata yarinya mai shekara 4.5 a gaban kotun, bayan da iyaye tsagi biyu suka bayyana gaban alkali, kowane tsagi na da'awar cewa wannan yarinya dai yarsu ce. Asali dai an tsinci wannan yarinya ne a bakin asibitin Murtala shekaru kusan 2 da suka gabata, kuma aka kai ta gidan mai unguwarsa Tatima. Tsawon lokaci an yi cigiya ba a sami iyayenta ba, don haka yarinyar ta ci gaba da zama a hannun shi mai unguwa na Tatima. Sai wata rana wata mata mai suna Ruma Sa'u ta shawarci mai unguwa da ya bayar da dama a wallafa hoton yarinyar a shafukan sada zumunta, tunda dai yanzu an ci gaba a digital world muke. Kuma ko da aka yi hakan, sai wata mai suna Zarawu Ibrahim daga Ɗorayi, wacce ita ce aka yi ƙara a wannan gaban kotun, ta je gidan mai unguwa ta ce wannan yarinyar babu tantama ‘yarta ce ta cikinta. Shi kuwa mai unguwa ya ɗauke su gaba ɗaya zuwa hukumar Hizba. A can ne aka yi rubutu aka danƙa mata yarinyar tata. To amma daga bisani bayan Zara'un ta karɓe yarinyar, sai kuma wani mutum mai suna Muhammad Umar tare da matarsa, su ma suka biyo sawun yarinyar tun daga jihar Nasarawa, bayan da suka ga hotonta an yaɗa shi a social media. Suka kuma sauka a gidan mai unguwa, inda suka ce ai wannan yarinyar ba su da tantama ‘yarsu ce wacce ta ɓata tun can wani lokaci. Bayan da mahaifiyarta ta zo nan Kano biki, yarinyar ta ɓata, kuma haihata haihata an yi nema ba a same ta ba. Amma ga shi sun ga hotonta an yaɗa, don haka suka zo su karɓi ‘yarsu su koma gida. Kuma jin Zara'u ta karɓe yarinyar, sai suka zo suka yi ƙara a gaban ita wannan kotu ta shehin malami Ustaz Ibrahim Sarki Yola. A nan ne kotu ta dubi wacce ake ƙara Zara'u. Shin ina mahaifin wannan yarinya tunda kin ce ‘yarki ce, kuma gashi a tsari duk ƙoƙarin mace ba ta iya haihuwa ita kaɗai? A nan ne ta ce haƙiƙa yarinyar tana da uba, amma fa ba ta hanyar aure aka haife ta ba. Wato dai sun yi zaman wajo ko ne da mahaifin yarinyar aka samu cikinta, shine lokacin da ta haife ta bayan ta yi shekara guda ta je ta ajiye ta gun wata mai abinci. Saboda tana ganin yarinyar ‘yar dakan kuka ce ko kuma abin da ake cewa ‘yar gaba da alfatiya. Mai sauraro, a nan fa akwai buƙatar ku sani cewar Zara'una wannan ikirari ne a gaban alƙalin kotun shari'ar musulunci, kuma tana sane da ayar nan da ke cewar azzaniyatu wazzani. Ga kuma barazanar rajamu da ka iya faruwa musamman idan ita Zara'un ta taɓa aure, tunda dai idan har hakan ta tabbata ta zama asayyibatu zaniya. Allah ya kiyashe mu. Yanzu haka dai kowane sashi na da'awar yarinyar nan ‘yarsa ce, don haka mai shari'a Ustaz Ibrahim Sarki Yola ya yi izini da a rataye yarinyar, amma farataya irin ta balaga, ma'ana a saƙale ta ko kuma a waƙabce ta. Gwari-gwari dai an hana kowane ɓangare da ke da'awa har sai bayan kotu ta tantance ta gano waye ya fi gaskiya, tunda dai Bahaushe ya ce ba a gane gurgu a mota. Don haka ne ma mai shari'a Ustaz Ibrahim Sarki Yola ya yi izini da ajiye yarinyar a hannun Ruma Sa'u har zuwa ranar 10 ga watan da muke ciki domin a ci gaba da shari'ar. Allah ya kiyaye. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla.
Shararriyar makarantar nan da ta samu lambobin yabo bisa bayar da nagartaccen ilimi da tarbiyya, wato NIFOC International School da ke kan layin Dr. Magaji Mahmud Street a Rijiyar Zaki kan titin zuwa Gwarzo, ta fara buɗe ɗaukar ɗalibai a dukkanin azuzuwa tun daga pre-nursery har zuwa babbar sakandare. Makaranta ce da aka yi mata tsarin koyo da koyarwa cikin ƙwarewa da bin tafarkin zamani, ga kuma ɓangaren Islamiyya da Tahfiz, inda can ma aka yi muku tanadin ƙwararrun malamai da suka san dawan garin. Makarantar NIFOC International tana da dukkanin amincewa daga dukkanin hukumomi irin su WAEC da NECO da sauransu. Sannan kuma tsarin su daban ne da na sauran. Dan neman ƙarin bayani ku kira su a lambar waya 09161118587. Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana cewar neman husumar takalar faɗa ne kawai zai sa a rushe ginin da aka yi a tsohon otal ɗin Daula. Gwamna Ganduje ya yi wannan bayani ne jiya Talata lokacin da ya kai ziyarar gani da ida otal ɗin na Daula da aka mayar rukunin kantina. Yana mai cewar shi fa baya kwansa sai da zakara, don kuwa sai da aka bi ka'idoji na ƙwace wannan otal ɗin wanda aka ƙwace shi daga hannun jami'ar Northwest wacce aka canza wa suna zuwa Yusuf Maitama Sule University, aka kuma yanke hukuncin gina wannan rukunin shaguna. Don haka wannan mataki nasa dahir ne ga Baba Ganduje.
Kun ga irin wannan gini da muka gani yanzu shine sabuwar Daula Hotel da ake ginawa ta hanyar haɗin gwiwa tsakanin 'yan kasuwa da gwamnatin jihar Kano. Duk wani abu na fannin shari'a an riga an yi shi akan wannan. Amma wanda ba son haba-habar ciniki, wanda yake son tashin hankali, to sai ya kawo bulldozer ya tura wannan hotel.
To abin jira gani dai shine ya kamun ludayin gwamnati mai shigowa kan batutuwan da suka shafi irin waɗannan gine-gine da gwamnati mai barin gado ta yi, waɗanda mutanen gari ke ta tunanin za a yi musu rusau, duk da cewar gwamnati mai shigowa bata bayyana ainihin matsayinta a kansu ba. Illa dai ta taɓa bayar da shawarar cewa masu irin gine-ginen su dakata su yi tsam su yi shiru su sa waƙafi. Amma fa kai tsaye bata bayyana cewa za ta rushe ko ba za ta rushe ba. Amma fa daga yadda ake fitar da bayanai wahid ba da wahid, akwai alamun inda baki ya karkata, ta nan ne yawu zai zuba. Allah ya kyauta. Gabin mu je ga wasikar mu ta kai cewa muna kiran Mahabub Sani Magarya da za a yi wa aikin mafitsara akan ₦105,000, da Ahmad Ilyasu Gargai mai neman kuɗin tiyata ₦95,000, da kuma iyayen yaron nan Nuhu Abba na shanu da za a yi wa aiki akan ₦111,000. Wani bawan Allah daga birnin Dubai ya share musu hawaye. Allah ya saka masa da alheri, ya albarkaci zuri'arsa, ya ƙaro arziki mara yankewa a rayuwarsa, ya kuma kare shi daga dukkan abinki. Haka kuma matan nan da ke bayar da taimakon ₦5,000 kowane wata, wannan watan ma saƙonta ya zo, Allah ya saka mata da alheri, ya ƙara ɗaga darajar ta, ya albarkaci zuri'arta. Haka kuma ga takardar neman taimako to ta baiwar Allah mai suna Maimunatu Ibrahim da mahukuntan asibitin idanu na Maka ke neman ₦45,000 domin yi mata aiki. Ta ce a taimake ta, ba ta da hali, gashi mahukunta sun ce matuƙar ba an yi aikin akan kari ba, abin zai iya shafar ɗaya idan. Sai kuma takardar neman taimako ta Malam Ilyas Ibrahim wanda shi ma yake neman cikon ₦65,000 na aikin mafitsara da za a yi masa. Da fatan bayan Allah za ku taimaka. Yanzu kam lokaci yayi da zan sada ku da Zinnira Garba Baban Ladi wacce za ta karanto mana wasiƙa ta takaico.
Wasikar mu ta kai a wannan rana mun same shi ne daga wani bawan Allah da ya nemi mu sakaye sunansa, wanda ya fara da cewa akwai wani makwabci na a kasuwa wanda na tsane shi matuka ba don komai ba sai don muna siyar da kaya iri ɗaya, kuma ya fi ni ciniki. Kullum shagonsa cike yake da kwastomomi, wai a cewar su ya fi ni sauƙin kaya. Wannan dalili ne ya sa na ɗauki karan tsana na ɗora masa. Gashi da haƙuri, duk wani rashin kyautawa da zan masa baya nuna damuwarsa. Kullum ƙoƙarinsa ta ya zami mu fahimci juna mu zauna lafiya. Wata rana muka haɗu da ibtila'in gobara a kasuwarmu, shagunanmu suka ƙone gaba ɗaya, mun shiga tashin hankali ƙwarai. Kuma wannan wuta ita ta zama sanadiyar karayar arzikina, shi kuma ta zame mishi tamkar gobarar titi. Na zama abin tausayi a kasuwa, haka zan shiga in ta gariri a gefen shagunan mutane. In yamma ta yi in koma gida hannu na dukan cinya. Mai sauraro, abin mamaki, daga ƙarshe wannan makwabcin nawa ya tausaya wa halin da nake ciki, ya ce in zo in dinga taya shi aiki a shago, ko na dinga samun abin da zan kai wa iyali. A taƙaice dai na zama yaronsa, kuma na yi nadama, domin kuwa na bi shi da sharri, shi kuma ya sakan da alkhairi.
An gaishe ki Zinnira. Kafin mai sallama, cibiyar yada ilimin manya ta masallaci da ke Shawuci cikin birnin Kano wadda aka fi sani da makarantar Baban Ladi, Allah ya gafarta masa, na sanar da dukkanin malamai da ɗalibai cewa za fa a koma makaranta don ci gaba da karatu daga inda aka tsaya.
Za a kuma ranar Asabar mai zuwa 6 ga watan da muke ciki bayan dawowa daga hutun azumi da idin ƙaramar sallah. Haka kuma cibiyar na sanar da masu sha'awar ci gaba da karatu ko farawa daga farko da su kawo kansu don yin rijista kamar yadda aka saba bisa al'ada. Su kawo sunayensu a cibiyar da ke filin Shawuci, makarantar firamare ta masallaci. Sanarwa daga shugaban makaranta Bardan Madakin Kano, Mai Saratu Garba Baban Ladis da Tima. A nan kuma kamfanin na Kamh Limited UK zai fara koyar da yadda ake neman biza da aiki a ƙasar Ingila cikin nasara. Za kuma a taimaka wajen yin rijistar kamfani da samun asusun ajiya na banki a Ingila. Daga nan gida Najeriya ba tare da kaje ƙasar ta Ingila ba, har ma kuma da sauran tsare-tsare. Za a gudanar da wannan bita ne ranar Asabar 6 ga watan da muke ciki. Kuɗin rijista ₦5,000 kacal. Don ƙarin bayani a kira lambar waya 09012155980.
A nan kuma a madadin jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso tare da zaɓaɓɓen gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf tare da mataimakinsa Kwamar Aminu Abdulsalam Gwarzo, jagoran jam'iyyar NNPP na ƙaramar hukumar Dala Alhaji Ɗayyabu Ahmad Mai Turare. Galadiman Gado da Masu na farin cikin gayyatar ɗaukacin al'ummar jihar Kano, musamman ma Kwankwasawa, zuwa wajen ɗaurin auren 'yar gidan ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Dala Hauwa Lawan Hussaini ce ɗiyar 'yan gurasa, tare da zankaɗe ɗan angonta Hilal Abubakar Sale, wanda za a yi a ranar Asabar mai zuwa da misalin ƙarfe 11 na safe a masallacin marigayi Halifa Sheikh Isiyaka Rabiu da ke Goron Dutse. Allah ya ba da ikon halarta, amin. Wannan dai saƙo ne daga Kwankwasawa na jihar Kano baki ɗaya.